أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. A godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai komai mai kowa, wanda ya kawo mu wannan rana mai alfarma mai daraja, kuma kusa da ƙarshen watan Ramadana, wata mai albarka, wata mai alfarma, watan gafara. A gashi ba da daɗewa ba muka zo muka yi bayanin yadda za a yi azumin da yadda azumin yake da alkhairin da yake cikin azumin. Kuma yanzu Allah ya sake yarda, yanzu za mu sake ci gaba. Lokaci ya yi, malam zai mana bayani akan abin da ya shafi ƙarshen azumi da abin da ya shafi zakatul fiɗiri da kuma zuwa idi da kuma yadda ake yin idin. Wanda nake tare da shi a yau, ina tare a Sheikh Nasirul Falaki, wanda yake shine murshid, shugaban murshid na Jama'atul Fityanul Islam na Plateau State. Akarmakallahu, barka da isowa.
Barka da gata malam.
Na'am. Akarmakallahu, wancan karan mun yi bayani akan abin da ya shafi azumi. To cikin yardarsa Allah ya kai ranmu da rayuwarmu. Gashi kuma yau mun dawo ƙarshen azumi. Waɗanne irin ayyuka ne ya kamata mu fuskanta idan mun zo azumin nan? Misali mu ce daga 25 zuwa 27 har zuwa ranar sallah misali. Na'am.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala al-fatihil khatim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihil azim. Masu sauraro, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Amincin Allah ya tabbata a gare ku duk inda kuka samu kanku. Mun gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya nuna mana wannan lokaci na goma na ƙarshe, wanda a cikinsa ne ake dacewa da wata rana, wata sa'a, wani lokaci wanda ya fi mutum ya samu wata 1000 yana ibada.
Allah.
Shine Lailatul Qadr khairun min alfi shaharin.
Na'am.
Sannan wani lokaci ne wanda Annabi alaihi salatu wassalamu ya umarni da mutum ya dage dantsansa wajen ƙara yin ibada domin kwaɗayin gafara da neman ‘yantawa a wajen Allah maɗaukakin sarki, domin ya samu gafarar shi.
Na'am.
To a wannan lokaci, lokaci ne wanda yake buƙatu da dama sun ƙaru fiye da na da.
Na'am.
Bacin abin da mutum ke nema na lahirarsa, to tunda yana duniya yakan lura kuma da maganar duniya ɗin. Fi duniya hasanatun wa fil akhirati hasana.
Na'am.
Shine neman zaman lafiya da yi wa ƙasa addu'a da zuriya da kai duka gabaki ɗaya. Wannan yana da kyau shi ma a lura da wannan gaɓar.
Na'am.
Wannan shine yadda abin yake cikin wannan goma na ƙarshe.
Na'am.
Sallah mai yawa, ma'ana ta nafila, bayan yin sallar farilla a jam'i, da ƙara zage dantse wajen yin sadaka mai yawa.
Na'am. Na'am.
Ciyarwa yana da mahimmanci a wannan lokaci, domin ana buƙatar ciyarwa ɗin.
Na'am. Na'am.
Karatun Alƙur'ani yana da mahimmanci a wannan lokaci, wanda ake a baya a ninninka a yawaita shi don dacewa da rahamar Allah maɗaukakin sarki.
Na'am. Na'am. Na'am.
To wannan shine abin da ya kamace mu mu zage dantse mu sa a gaba a wannan lokaci da muke ciki na goma na ƙarshe.
Na'am. Na'am.
Na watan Ramadana, wata mai daraja, watan falala, wata mai albarka, da fatan Allah ya samu a cikin 'yantattu.
Amin. To akan makalla mun gode. To Allah shiga ta malam, akwai zakatul fitri, menene ma'anarta?
To zakatul fitri sunnatun wajibatun ce.
Na'am.
Faradaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ita zakatul fitri ma'anarta, bayan Annabi alaihi salatu wassalamu shi ya farlanta ta, ta zamanto kuma zakka ce ta wajibi akan dukkanin musulmi, namiji ko mace, yaro ko babba, mai kuɗi ko marashi, a kan wani mizani, in ba ya kai rashin ya kai ba shi da yadda zai yi ba, to sai ta sauka a kansa. Allah ya kiyaye mu da rashin yadda za a yi.
Na'am.
Ma'anarta kamar yadda aka tambaya shine cewa a sa farin ciki da nutsuwa ga waɗanda ba su da shi a lokacin sallah na farko. Ma'anarta ta biyu, waccan ta ɗauke ƙananan ƙananan tuɓa-tuɓai, kama abin da ya shafi zagi ko wasu maganganu da ba su kamata ba lokacin kwana 30 ko 29 na watan Ramadana, ko ganin wani abin da mutum bai kamata ya gan shi ba, ko tunanin wani abin da mutum bai kamata ya tuna shi ba, da abin da ya kama da haka. To tana kankare irin waɗannan 'yan ƙanana ƙananan zunubai wanda mutum yi a lokacin watan Ramadana, ba maganan karya azumi ba, zunubai ƙanana ƙanana shine take kankare su. To a wancan ma'ana nata da muka fara magana yana da mahimmanci, shine cewa a sa farin ciki a zukatan waɗanda ba su da shi, ko marayu, ko matar da ba ta da miji misali, ko kuma wasu mutane masu larura ta ido ko ta ƙafa ko ta hannu wanda ba su da yadda za su yi su samu abin da za su ci lokacin sallah. To idan aka yi haka, to su ma an sa musu farin ciki a cikin zuciyarsu, kuma an ƙara haɗa kai da ƙarfi na musulunci da musulmai gabaki ɗaya.
Wato yana ƙara soyayya.
Yana ƙara soyayya sosai. To wannan shine a taƙaice ma'anarta kenan ita. Wannan ma'anoni guda biyu. Kankare waɗancan zunubai, sannan kuma su waɗannan waɗanda ba su da ƙarfi a sa musu farin ciki a cikin zuciyarsu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata, sannan kuma ya sanya ta ta zama farilla akan musulmi gabaki ɗaya.
Na'am. So akramakallahu, yaya ake yin ta?
To ita zakatul fitri yadda ake yin ta ko ake aikata ta, ana aikata ta ne wato bayan an ce an ga wata na Ramadana ya ƙare, Sha'aban kenan. Wasu malamai suka ce ana iya fitar da ita bayan shan ruwa ne. Bayan shan ruwa za a fitar da ita. Wasu kuma suka ce a'a, bayan alfijir. To yadda ake yin ta ɗin, man akhrajaha qabla dulu'il fijri, to fahiya zakatun maqbulatun. Duk wanda ya fitar da ita kafin alfijir, to ta zama zakka karɓaɓɓiya. Wa man akhrajaha ba'da dulu'il fajri aw ba'da idi, to fahiya sadaqatun. Wanda kuma ya fitar da ita bayan fitowar alfijir, an tafi idi ko an dawo daga idi ne, to ta zama sadaka. Wato ita an fi so a fitar da ita kafin a je idi. Shi yasa wasu malamai suka ce bi yaumin aw yaumaini, a ranar jajibere ko kuma kwana 2 kafin sallah.
Wato kuma azumi 28 zuwa da tara.
da takwas misali Zuwa da tara. Wasu suka ce a'a, a fitar da ita ne kafin a tafi masallaci. Wasu suka ce a'a, abin da za a yi a fitar da ita lokacin da aka ce an ga watan sallah. Saboda dalili su shine, idan misali masara ce ko gero ko abin nan dawa, to yakan zamanto cewa kaga sai an surfa, an daka misali, ko an niƙa.
Wato sai an mata aiki.
Yau sai an mata aiki. To shi yasa aka ce a fitar da ita da wuri, saboda wancan aikin da za a mata.
Domin ya ce min galibi kutul baladi ne, mafi rinjayen abubuwan da mutane suke ci a cikin gari a ko ƙasar ko kuma yankin, wani abu aka fi ci to shi ake fitarwa.
Na'am na'am.
To kaga idan abin da ake ci ɗin wanda sai an masa aiki ne, wanda ya shafi irin wannan sussuka ɗin ko surfe ko daka ko niƙa da sauransu, to fitar da ita da wurin ya fi a barta sai alfijir ya fito.
Na'am.
Idan kuma shinkafa ce, to kaga ita tana da saurin a sarrafawa, sauƙinta ya fi sauƙin irin waɗancan nau'i na hatsin.
Na'am.
To wannan shine ake bayarwa kuma a wannan lokacin. Idan mutum ya ba da ita kafin fitowar alfijir ko kafin kwana ɗaya da sallah ko kafin kwana biyu da sallah, zakka ya bayar, ya ba da zakatul fitri.
Na'am.
Amma in ta zama baya, to ta zama sadaka daga cikin sadakoki bayan an sako idi, wannan sadaka ce ya bayar.
Bayan an sako idi kenan. Na'am na'am. Na'am.
Yawwa, to a nan abin da zai fitar shine sa'i ne ake bayarwa guda ɗaya, ko kuma sa'in nan shine yake da sauƙi wajen bayarwa, ko kuma mudun nabbi guda huɗu. Wannan shine abin da ake bayarwa, ake ba wa su waɗannan waɗanda ba su da shi.
Na'am.
Waɗanda kuma za a yi kai kanka za ka fitar wa kanka. Wa yukhriju an man talzimuhu nafaqatuhu, duk wanda ya lizumci ci da shi, ɗa ne, mata ce, ya ce, mahaifiya ce, mai maka aiki ne a gidanka ko bawanka ne, wannan duka za ka musu. Ko da jinjiri ne masha mama sai an cire mishi.
Na'am.
Kaga bai yi azumin ba, to amma ana cire mishi saboda hikima ta Allah Maɗaukakin sarki da irin abin da ya hukunta, tun da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam kana la yandiqu anil hawa, bai yin magana a san zuciyarsa, in huwa illa wahyuha, sai abin da Ubangiji ya umarce shi ya ce yayi shine yake yi.
Bai yi ba. Na'am.
Saboda haka zakatul fitri zakka ce wacce take wajiba akan musulmi da musulma gabaki ɗaya, yaro ko babba, ɗa ko bawa, a fitar da ita. Sannan wasu jamhuri na malamai suka ce a'a, ai idan ma mutum bai fitar ba kuma yana da hali, to bashi ce a kan shi har abada,
Na'am.
tana kansa bashi, lallai ran da ya biya ta sauka a kan shi.
Lalle lalle sai ya bayar.
Amma in bai bayar ba, misali yana da hali ya ƙi, to tana nan bashi ne a kansa. Wanda kuma a yanzu jan hankali da za a yi malam shine cewa a daure a dinga yi.
Na'am.
Gaskiya tsakani da Allah, a cikin mutane kashi 100, wato wanda suke ba su wuce kashi 40 ba. Domin inda ana yi kashi 100% ko 90 ko 80 ma aka samu, da za ka ga yadda abincin yake yawo a tsakanin mutane.
Allah.
Amma ƙarantar yawonsa ya yi yawa, ƙarancin yawon shi a yanzu saɓanin abin da ake yi a da. A da kam in ka lura gidaje na mutane da dama za ka same shi. Malamai ne masu karantar da yara wanda an tabbatar ba kasuwa suke tafiya ba, sun ba da rayuwarsu da lokacinsu wajen karantar da ɗalibai. Saboda haka suna daga cikin waɗanda za a ba don suna da buƙata. Ko kuma wani mutum ne wanda yake zaune ya ba da lokacinsa da rayuwarsa cikin hidima ta al'umma, ba shi da ƙarfi. Ko kuma an san cewa wannan maƙocinka ne ya rasu, yana da 'ya'ya marayu, yana da mata a wacce take ba ta da miji, ma'ana tana da miskiniya ce ita, to za ka ga an kai mata. Ko kuma abin da ya kama da haka, ko wata tsohuwa wanda ta rasa 'ya'yanta, ta rasa mijinta, ta zama ba ta da yadda za ta yi, ita ma ciyar da ita ake, za ka ga an ɗauko abincin nan an bayar. Amma yanzu ya karanta, kuma ga samun ya yi yawa, domin mafi yawancin mutane sun fi ƙarfin abin da suke da shi.
Na'am.
Dama menene fakiri ne ko miskini? Fakiri ɗin nan shine aka ce ai shi wannan wanda yake da abinci ne kusan na shekara a gida.
Haka yake.
Miskinin nan shine kutu yaumin, sai ya fita sai ya nemo. Wanda kuma mafi yawanci yanzu ana fita ɗin ana nemowa, amma ana da sauƙin samu da sauƙin rayuwa da ake da ita. Saboda haka jan kunne a nan, a yi ƙoƙari a fitar da wannan sadaka. Zakka muhimmiya ce wanda Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana farin ciki ga duk wanda ya fitar da ita.
Na'am.
Sannan tana ƙara gyara ibadun Ramadana ga baki ɗayansu, wanda wataƙila Allah ya sa mu cika da imani.
Amin, amin, amin.
Mutum bai san ko ba zai kai shekara mai zuwa ba.
Oh, Allah.
Idan ya gabatar da wayannan ibadoji, domin da yawa wasu an fara Ramadana da su, yau babu su.
Allahu Akbar.
Wasu kuma suna cikin Ramadan ɗin, yau babu su.
Allah.
Wasu kuma ba a fara da su ba, suna shiri za a fara ɗin, kwana biyu, kwana ɗaya, yau babu su.
Sun tafi.
To mutum shi ma bai sani ba ko ba zai kai wani Ramadanan ba, tunda wata ne mai alfarma, wata ne da ake ninninka lada, wata ne na ibada. To lokaci ne da ya kamata a ja hankalin mutane su daure su aikata wannan ibada mai girma ta zakatul fiɗiri, wanda ake yayyanke duka, ake yaye, ake kankare zunuban mutane. Da fatan Allah ya ba mu iko.
Amin, amin.
Na'am.
So akarmakallahu, tambayar da nake so na yi a nan wajen ba da ita ɗin.
Na'am.
Wajen ba da ita zakatul fitri, akarmakallahu. Na ga waɗansu kamfaninnika yanzu na masu gari sun ninnika garin, sun saka mita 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 mita, wato kilo kilo kenan, cewa mutum ɗaya ga nashi, mutum biyu, har zuwa mutum 10 dai, duk sun yi wannan kilo kilo ɗin. To yaya abin take? Ka san abu ya zo sabo, to ku ne ya kamata ku wayar wa mutane kai yaya abin yake.
Eh, malamai sun yi magana cewa babu laifi, ai shi ma galibi kutul baladi ne.
Na'am.
Eh, sharaɗi dai a tabbatar an cika ƙa'ida, ya kai sa'i, ya kai mudunnabi 4, to shikenan. Kaga mutum zai kawo kuɗi ne a bashi. Misali kamar yadda kai bayani, ina jin akwai na mutum ɗaya, akwai na mutum biyu, ko akwai na mutum uku, la'alla wani shi ɗaya ne da matarsa su biyu, ko da mahaifiyarsa, in an haɗa sun zama su huɗu kenan.
Haka. Haka yake.
Kaga ya sai na mutum huɗu, ya san wanda zai ba.
Haka yake.
Kuma wannan an samu sauƙin sarrafawa.
Allah.
Kaga ba sai misali kamar masara ba, ko dawa ko gero da sai kai ka je ka kai surfe, an kai niƙa, an yi waye da sauransu. Saboda haka wannan a babu laifi.
Na'am.
Sharaɗi dai ya cika mizani, tunda ibada ce wacce take tana da ƙa'ida, sai ya cika wannan sa'i ko kuma mudun nabi 4. In ya kai wannan to babu laifi, kar su tauye mudu. Su kuma mutanen da za su siya sai su daure su siya yadda ya kamata, saboda su raba akan ka'idar yadda yake. Tunda shi addinin musulunci addini ne mai sharaɗi, addini ne mai ƙa'ida.
Na'am. Haka. Haka.
Ba kai za ka yi yadda kake so ba, sai yadda Ubangiji ya ce a yi da kuma koyarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine yadda abin yake kenan.
To akarmakallahu, akan zakatul fitr, wato tambaya ta ƙarshe ita ce,
Na'am. Na'am.
maƙotana akwai talakawa, ni kuma misali a ce ina rikwas ne, ni kuma waɗanda nake so in kaiwa suna filin su kuwa, to wanne ya kamata in fara, akarmakallahu?
To, a maƙoci yana da mahimmanci wajen yin zumunci da shi da taimakonsa, saboda shi ne kusan ɗan uwa na farko.
Na'am.
Amma a nan sai a duba waye ya fi buƙata tsakanin na nesan da na kusan.
To shi ne. Na'am.
Idan na kusan suna da wanda zai kawo musu, to sai a ci gaba da zama da su cikin kyakkyawan mu'amala da dariya da sakin fuska da jan su a jiki. Wanda ya fi buƙata na nesan sai a kai mishi. Idan kuma na kusan ya fi na nesan buƙata, sai a ɗauka sai a ba na kusan. Domin kullum akan lura da wanne ne ya fi akan aikata ibada. Misali, shi wannan ba shi da yadda zai ne kwata-kwata na nesan.
Haka yake.
Kuma dama shi ɗin an saba an san juna, babu laifin an ɗauka an kai mishi.
Na'am.
Tunda wannan na kusa yana da yadda zai, amma fa in na kusan ba shi da yadda zai, to shi ne haƙƙo a ɗauka a bashi.
Na'am. Na'am.
Saboda lura da mahimmanci ma na maƙwabtaka da kuma zamantakewa na tarayya ga baki ɗaya.
Na'am, na'am. To alhamdulillah, Malam Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Malam ya mana bayanin lokacin da ya kamata a fitar da zakatul fitri, kuma Malam ya mana bayanin yadda za a ba da ita, kuma Malam ya mana bayanin irin mutanen da ya cancanta a bawa. Sannan Malam ya yi mana bayani me take jawowa a zamantakewa, tana jawo wato zaman lafiya da soyayya. To abin da zan ƙara a nan, lallai Malam ya yi wata magana. A jama'a masu shi, ku yi ƙoƙari ku taimaka wa marasa shi, domin ana cikin wani hali na inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ubangiji Allah ya sare wa kowa.
Amin.
To akarmakallahu, zakatul fitri ita ce ta farko mun yi. To za mu shiga cikin sallar ita kanta kacokan. To mecece sallar idin, akarmakallahu?
To a salatul idi wata nafila ce wacce ake aikata ta wanda Annabi alaihi salatu wassalamu ya yi ta kuma a lokacin da ya kamata, wato bayan sallar asubahi kenan, bayan wato ɗagawar rana. Wannan sallah ce ta idi, ana yin ta don murna da godiya ga Ubangiji da wannan kwana 29 misali da aka yi, ko kwana 30 da aka yi ana bauta wa Ubangiji Maɗaukakin Sarki.
Na'am.
An ga watan lafiya, an yi ibadar lafiya, sannan kuma an yi dukkan abubuwan da ya kamata a yi lafiya ƙalau. To akan fita bayan gari don gabatar da ita wannan ibada ta sallar idi wacce nafila ce ita. Mutum yakan fita, ‘ya'ya suna fita, mata ma suna fita.
Na'am.
Matar ma kuma ko da ba ta sallah, ma'ana ba ta da tsarki, tana fita.
Na'am, wato ma'ana tana al'ada za ta je don murna.
An tana al'ada za ta je don murna, ta sa kayanta mai kyau, sai dai ba za ta yi sallah ba.
Allahu akbar. Na'am.
Za ta tsaya a gefe da waɗanda suka tafi tare, ta ga jama'a, ta ji daɗi, ta yi murna, ta gode wa Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ni'imar da ya mata da wannan lokaci da ya bata dama ta gani, kamar yadda wasu ba su ga wannan lokacin ba.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Sannan akan so a sa sabuwar riga in akwai hali, wanda muna roƙon Allah ya ba da halin.
Na'am. Amin amin.
Idan kuma babu, to a nemo rigar da ta fi kyau a cikin kaya, a wanke ta, a goge ta, a kuma shafa turare in shi ma da hali.
Na'am.
Sannan ana tafiya ne cikin kabbarori da tasbihai kuma cikin jama'a karafka don godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki zuwa a isa wannan masallaci na idi. Sannan kuma an so inda aka tafi kar a dawo ta nan, in akwai wata hanyar da za a iya canjawa a dawo ɗin. Idan kuma babu, to ana iya dawowa ta nan hanyar, wato an yi wancan na baya, to an dace da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Sannan lokaci ne wanda idan mutum ya isa idin nan nafila ya je yi, kar ya sake tashi yana zuwa ya kabbara ya nafila, a mamnun, an hana wannan. Ya nemi guri ne ya zauna, ya ci gaba da kabbarorinsa da tasbihansa da duk abin da ya san zai yi don gode wa Allah Maɗaukakin Sarki kafin liman ya zo, domin ba zai samu liman a masallacin ba.
Haka ne.
Liman na zuwa to sallah ta tashi. Idan an yi sallah tare da liman, aka idar da wannan sallah ta nafila, akan zauna a saurari jan kunne daga liman, shine khutba, wanda zai yi tahziri, zai yi kuma bishara wa mutane na irin ni'imomi da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya musu da ganin wannan lokaci. A ja kunne kuma da abubuwan da ya kamata al'umma na musulmai da sauran al'umma su lura da shi don a gyara wannan abin. Wannan lokaci ba lokaci ba ne na fitina, ba lokaci ba ne na a hau mashin a dinga guje-guje har mutum ya faɗi da abin da ya kama da haka.
Na'am.
To a taƙaice wannan ita ce sallah ta idi.
Na'am.
An je sallar, an idar, an dawo, to an so a gaisa da 'yan uwa, wato sada zumunci.
Na'am.
To kuma musamman yanzu an samu wata ƙofa mai daɗi mai sauƙi, waya.
Na'am. Na'am.
Ko da ba za a je ba, to za a buga waya ce a mun kira ne mai gaisuwar sallah, kun yi sallah lafiya lafiya, to Allah ya maimaita mana, amin, Allah ya maimaita mana. Waɗanda za a tura musu saƙo kuma na katta kwana shine text message, sai aika musu da su a hafi sallah, a barka da sallah da abin da ya kama da haka.
Na'am.
To wannan shine a taƙaice a zuwa idi da dawowa da kuma abin da ya kamata daidai gwargwado. Kuma an so a in Allah ya hore ɗan abin da ya kamata na daga abinci misali a dafa, waɗanda suke nan a fito musu da shi waje ko a maƙota, ko kuma wanda za mu a iya aikawa bacin wancan magana da aka yi a baya, su ma a aika musu. Duk wannan farin ciki ne kuma kyautatawa ne, domin lokaci ne da ake so a kyautata.
Na'am. Allahu akbar.
Lokaci ne da ake so a kyautata domin lokaci ne na farin ciki. Na'am.
Na'am. To akarmakallahu, ita sallar idin nan in an zo yin ta Shine ya rage za a mana bayani, ma'ana abin da ya shafi kabarbaranta.
To wato ita a na'am, a sallar idi duk mutum ba shi zai kabbara ba, duk abin da liman ya yi shi za ka bi.
Na'am, kawai.
Kawai. Abin da liman ya yi shi za ka yi. Ita ce ka'idar sallar idi. Domin kamar yadda muka faɗa a baya, liman zai iso ne in akwai sarki ko hakimi ko wani shugaba misali, sukan zo gaba ɗaya ne da su, ko kuma wasunsu sukan riga su zuwa don su zo su zauna. Amma shi liman da ya zo to sallah ta zo. Abin da ya sa aka kawo wannan, kada mutum a gaya masa shi ya je ya yi wani abu nashi daban saɓanin abin da liman ya yi. So da haka abin da liman ya aikata kai ma shi za ka aikata kawai.
Akarmakallah.
Wannan shine gwari-gwari mafi sauƙi a taƙaice. Yawwa.
Na'am. To alhamdulillah. So alhamdulillah, malam ya yi mana bayani akan abin da ya shafi zakatul fitri, sannan kuma malam ya mana bayani ita kanta sallar, duka an yi su ne a taƙaice saboda babu lokaci cikakke. To alhamdulillahi, ba tare da ɓata lokaci ba, a nan ne muka zo ƙarshen masu sauraronmu gidan rediyo da talabijin waɗanda suke sauraronmu da na gani da na ji. To idan kunne ya ji, to jiki ya tsina. Wa akarmakallahu, muna maka addu'a ta fatan alkhairi, Allah ya mai da kai gidanka lafiya.
Amin.
Sannan waɗanda suka taimaka mana wannan tafiya ya tafi daidai, wato daraktan wannan aiki, Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan kuma sai ni Tijjani Abdullahi nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.